Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Yau dai insha Allahu za mu yi haɗa photo editing app. Gani a cikin app Gesa, na yi login, na latsa plus icon, gashi nan na zo sai na latsa individual, gashi nan sai na yi ƙasa, daga na yi ƙasa na zaɓi wannan photo app ɗin, gashi nan na sa next, na ɗauki background ɗin da nake so in ɗauka, sannan kuma zan sa background image ɗin. Background image ɗin shine image ɗin da zaka gani da zai fito a background, wanda ƙarshe idan na buɗe application ɗin za ku gan shi insha Allah. Kuma gashi nan na ɗauki pink, na sa next. Daga nan kuma zan ɗauki sticker. Sticker ɗin da ya kamata ka sa irin su emoji, su waye su wacece, so amma ban da ita, sai na ɗauki wannan blue flower ɗin na sanya. Gashi nan ina yin cropping. So da na yi cropping, daga nan kuma sai na tafi na sanya sunan sticker ɗin. Shi wannan sticker ɗin kaman icon ɗin menu ɗin sticker ɗin ne idan ka latsa. So gashi nan zan ɗauki images ɗin stickers ɗin. So images ɗin ya kamata a ce mun haɗa su, amma saboda ban shirya ba sosai. Saboda haka kamar yadda kuke gani, gashi nan na yi selecting wasu images, zan je in sanya su can. Amma actually sticker ya kamata mu haɗa. Sticker ma irin waccan wadda muka haɗa ta yanda muka haɗa application sticker ɗin nan, yanda za ka iya editing hoto. So gashi nan dai zan ɗauki color. Kun san dai normally color ɗina blue ne. So amma yau dai na canza, an ɗauki purple. So gashi nan kun gani, zan rubuta sunan application ɗinmu. Gashi nan na sa kamar kullum dai Matopop ɗin nan dai, Matopop photo editing shine na sanya. Daga nan zan sanya next. Kun ga zan ɗauki icon. So icon already kun san wanda nake using da shi, logo ɗina ne. Amma za ka iya using da kowanne, za ka iya kai design ɗin wani icon ka sanya shi a application ɗin. Insha Allahu wata rana ku tuna mani, zan yi maku bidiyo yanda za ka yi design ɗin icon na application da size ɗin da ya kamata da sauransu in Allah ya yarda. Gashi nan na sa create account. So tunda na sa create account, zai ɗauke ni ya create ɗin account ɗin. So kun gani, gashi na account, sorry, create account nake cewa, create application. So gashi na application ɗin an riga an yi creating ɗin shi. Yanzu zan latsa da na latsa download wancan arrow na sama. So daga nan ƙasa gashi nan inda aka sa APK download, so shine na latsa. Gashi nan yana building ɗin application ɗin. So kun ga ya gama building, saboda haka na latsa back, na koma na ƙara latsa wannan APK ɗin download na ƙasan envelope ɗin nan. So yanzu yana loading, idan ya loading zai nuna mana download. Zai ce "This type of file might harm your phone." Ka sa kawai OK. Abin da ya sa ake cewa haka saboda ba mu yi publishing ɗin shi a Play Store ba. Wannan rubutun zai cire ne kaɗai idan an yi publishing ɗin shi a application store kamar Play Store, Palm Store, Huawei App Gallery da sauransu. So kun ga saboda rashin network yawa ya ɗan daɗe. Kun ga na gashi nan na dawo baya na sake latsa wannan ɗin APK download ɗin. So yanzu insha Allahu zai nuna man yawa. Kun ga ya nuna ga rubutun nan, kawai sai ka sa OK. Zai yi downloading. Idan ya gama downloading, yanzu kuma sai mu yi installing ɗin shi. So gashi nan zan yi installing.
Shi ma wannan application ɗin bai da wani nauyi sosai saboda yana ga wannan nauyin shi bai wuce 26 MB ba. So kun ga bai kai wancan video editor ɗin ba. So gashi nan zan buɗe shi sai yayi scanning. So kun ga gashi nan ya fara scanning. Da ya gama, nan ƙasa inda aka sa cancel ɗin nan zai zama open, sai in buɗe shi. Daga nan sai mu fara editing ɗin hoto insha Allahu. So kun ga gashi nan na latsa na buɗe. Yawwa, to kun ga yanda interface yake. Kun ga background picture ɗin nan da na sanya. So in kana so color ɗin da zaka ɗauka background picture ɗinka ya zama haka, ko kuma kana iya sa fari. So ga su nan zaka iya latsa wannan ka ɗauko hoton da zaka zo ka yi editing. Kun ga na latsa na shiga ainihin gallery ɗin waya ɗina. Yanzu zan ɗauko hoton da nake so in yi editing. Zaka iya ƙara rubuta text a hoton, zaka iya sa emoji, zaka iya yin drawing a hoton, kai zane da yatsanka haka da sauransu. So kun ga gashi nan na ɗauko picture ɗin na sanya, ko kuma in ce image ɗin.
To kuma ga emojis ɗin duk da ke cikin application ɗin, mutum zai iya sa image ɗin da emoji ɗin dariya, zai iya sa na kuka, gashi nan mai gilashi baƙi, duka dai da sauransu. Duka dai irin emojis ɗin da ke cikin WhatsApp duk dai ga su nan. Kun ga yawan emojis ɗin nan ko rututu, ga su nan ina ta scrolling. Kun gan su, ga su nan kamar ba za su ƙare ba. Sannan mutum zai iya ƙara shapes. Sannan mutum zai iya sa filter ya cire ya canza, kun dai san me filter ke nufi ai. To kun ga wannan stickers ɗin nan, images ɗin nan ne na ƙara wanda na ce muku na stickers ya kamata a yi design a sanya. Irin stickers ɗin da muka yi na good morning stickers a waccan channel ɗin tamu. Insha Allah zan ɗauko bidiyon ma in maido shi nan wurin ba da jimawa ba in Allah ya yarda. So kun ga effect nan, mutum zai iya sawa ya canza background color, ya canza miye, duk dai ga su nan rututu. Sannan mutum zai iya zuwa shapes. Yauwa, ga text kuma, mutum zai iya zuwa text ya rubuta duk abin da yake so ya rubuta akan hoto. Kuma ga shi nan na yi rubutu saman picture ɗin. Abin da ya sa kuka ga picture, asalin picture ɗin cake ɗin da na sanya ya cire saboda filter ɗin da na sanya wadda za ta lulluɓe picture ɗin ne. Za ka iya ka canza wata ko kuma ka sanya ta. Kun ga wannan application ɗin za ka iya text on photo kenan, ka yi rubutu kan hoto ka kuma download ɗin shi ka sauke shi akan wayarka. Idan ka sauke ka je ka sa shi a WhatsApp ko Facebook ko duk ina kake so ka sanya. Za ka iya rubuta post na WhatsApp. Sannan idan ma wayanka yana da Arabic keypad yake ko Arabic keyboard, za ka iya rubuta rubutun Larabci in shi kake so a wannan ɗin. Ka sa blank hoto kamar haka, hoto wanda yake fari ko yake wani colour, kai sai ka zo ka yi rubutu, kai design mai kyau. Offline ne, ba sai ka sa data ba, za ka buɗe shi idan ka buɗe kuma sai. Na gode ƙwarai da channel.